Don Allah, kun taɓa jin haihuwa irin na Annabi Muhammad? Komin girman, gwargwadon girman uban ɗa, gwargwadon ɗan. In kaga ana suna kamar rigirigi, ko ina jama'a, ko ina motoci, akwai kuɗi a gidan ko sarauta. Wani kuma in ba ko kuma zaga ana sunan ne kamar taron sulhu, saboda ba kowa a gidan. To iyaka in haihu a garin nan aji, komin girman ka ko wani abin nan sauransu. Shin na Annabi da haihuwan ya zo, kamin ya zo ne fa labari ya fara zuwa, labari kuma na mu'jiza irhasa aka yi Ashabul Fili kamin wannan lokacin. Ya zo garin Makka da aka yi cikinsa, kuma Allah yana so ya nuna wane ne Annabi Muhammadu. Duk ɗan an ka gan shi ya samu daraja, kila ya more uba ne. In ka ga ɗa yana toro ko ya more uba ne, ko kuɗi ko mulki ko ilimi. To Allah subhanahu wataala yana so ya nuna maka cewa Annabi ba na kowa ba ne, nashi ne. Bai kawo shi gidan masu kuɗi ba, bai kawo shi gidan masu mulki ba, bai kawo shi cikin masu ilimi ba, sai ya kawo shi a garin da ya fi kowane gari jahilci. Ya kawo shi a gidan da ba su da kuɗi, ya kawo shi a wajen mahaifin da shi bai da komai. Lura da kyau, Allah din ya nuna in ma akwai wani gatan Annabi, Annabi Muhammadu, to Allah ne gatansa. Dan babansa bai bar kuɗi ba, kakansa bai da kuɗi, shi kansa bai da wa balle ya shawarce shi ko ya kwaɓe shi, bai da ƙani. Kai ka isa ka zama wa Annabi wanda ya girmi duniya da lahira ba? Ka yadda ka zama ƙanin shi? Wani kai? Allah ya tashi kawo shi, ya kawo shi a nan, ya zama sunan shi Yatimu Abi Talibin, ɗan marayan nan na gidan Abu Talib. Ba ilimi a garin ya fi kowa ilimi, ba natsuwa ya fi kowa natsuwa, ba hikima ya fi kowa hikima, ba iya zama da mutane fi kowa iya zama da mutane. Babu wani abun da za a gaya ma Annabi kyakkyawa wanda ya koya ba daga Allah ba. Shi yasa yake ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya kyauta ta ladabtarwa. Wannan ya isa mu'jiza. Ranar da aka haife shi, malaman sira suna faɗa, wata walal bushiral khawatibi an qad wulida al Mustafa wa haqa nahu. Sauti ake ji ko ta ina, an haifi Mustafa, farin ciki ya tabbata. Tauraru suke yawo a sama kamar suna kaiwa da komowa saboda an haifi Annabi. Wata dallar zuhurun nujumi ilayhi wa adha'at bi dawi hal arjahu, nahiyar duniya duka ya haske, duk wani hijabi a duniya ya yaye. Wata ra'ar qusuru Qaisar bin Rumi yaraha man daruhu badha'u. Haka dai duniyan ta canza gaba ɗaya. Kuma ran da za a haife shi, me ya faru? Duk lokacin da mace take da ciki ta kai wata 9, kullum za a dinga kewaya ta kan naƙuda ya zo. Ita ranar da za a haifi manzo Allah, me ya faru? Duk gidan Allah ya kore su gaba ɗaya, wai suka je raya Ka'aba. Ta ce ni ina jin ɗau nauyin jiki. Da daddare naƙuda ya kama ta, ba kowa. Kawai ta ce da naƙuda ya kama ni sai na ji wani irin daɗin bacci. Tun ina jin cewa assalamu alaika ya Rasulallah, marhaban bika ya Rasulallah, karkaru makadu muka, haka nake jin sauti ko ta ina. Me yake faruwa ne? Kawai sai na ji wani bacci mai daɗi ya kama ni, ba abin da ya buɗe min ido. Ina jin haka kawai sai na ga ɗakina na bangon ɗakina ta gabas ya kece, ga wata mata kyakkyawa. Daga ina ke? Ta ce ai ni ne uwar halitta ba ɗaki ɗaya Hawwa'u. Daga ina kike? Ai na taso ne in ji Allah yanzu in tari babban ɗa. Katanga ke ce, ke kuma wane ne? Ai ni ne Saratu Khalilatu Khalilir Rahmani, matan Annabi Ibrahim. Me ya kawo ki? Na zo tariya ne. Sai ga wata mata, wane ne ke? Ta ce ai ni ne Asiyatu mai cewa rabbim ni indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna amalihi wa najjini min qawmi zalimin. Domin Annabi ya ce ma Sayyidina Hadija ran da za ta rasu, ya ce in kin je ki gaida kishiyoyinki. Ta ce ya rasu, ai ban san kayan aure kamin ka aure ni ba. Zai ce ban yi ba, amma Allah ya aura mani mata biyu. Matan nan da take cewa rabbim ni indaka baitan fil jannati da Maryam uwar Annabi Isa, mata na ne a aljanna, ki gashe su. Suka zo su waɗannan suka zo tariya. Aka haifi, ta ce ba abin da na ji a saukar Annabi sai na ji ana ce khuzuhu khuzuhu, ku karɓa ga nan zuwa, ku karɓa ga nan zuwa.
Kawai sai kabbara. Manzon Allah ne ya faɗo duniya, ba irin faɗowar ɗanka da ɗana ba. Da kaji ya an haifu shi cewa Allahu akbar, Allahu akbar, rafi'an ra'sahu wa fi zalika rafi ila kulli sudadin imani. Manzon Allah kenan. Da ya zo duniya aka yi ana neman ruwan wankewa, ina ai ba datti, da kaciyan shi da tozalin shi da yankan cibin shi, babu wani datti a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Ɗaki da duhu ya zama mai haske, don da gari ya waye ma mata suna shiga ce a'a, har na nan na Allah kike kunna ma da fitilla? Ta ce ai tunda na haife shi ban taɓa kunna fitilla don duhu ba. Haka ne manzon Allah ya faru, abubuwa da dama suka yi ta faruwa, girmansa, shan mamansa. Duk wanda suka karanta sira sun san yaya annabi ya sha mama, me ya faruwa inda ya sha mama, me yake faruwa, su wane ne suka shayar da shi, me ya faru gare su, da aka dawo da shi me ya faru, aka daina har Allah subhanahu wata'ala ya kai shi shekara 37, shekara 37 a duniya. Kamin ya kai shekara 37 a duniya, duk duniyan Makka sun ce in an ce Muhammadu sai a ce Al'amin,